Cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke duba irin wato hanyoyi yadda za a samar da ɗorewar zamantakewar aure cikin soyayya, farin ciki, kyautatawa, murmushi, kulawa da dukkanin abubuwa na kyautatawa a cikin zamantakewar aure, wanda hakan yake ƙara danƙon soyayya musamman ga ma'aurata tare da kawar da kai a saɓani na yau da kullum, wanda masu salon magana sukan ce wato zo mu zauna zo mu saɓa ne. Haka zalika shirin na koyar da ma'aurata yadda za su sasanta kansu, su sulhunta kansu bayan an samu rashin fahimta ko rashin jituwa, da yadda matasa wato ma'auratan za su tafiyar da harkokin zamantakewar aurensu a cikin gidan aurensu ba tare da sun ɗauki zance sun kai shi waje ba. Muna tattaunawa da Malama Khadija Bilyaminu a makon da ya gabata, muna nan badai akan batu na ƙawaye, irin yadda suke taka rawa akan wato mutuwar aure a wannan lokaci da muke ciki a yanzu. Za ta fara sallama a gare ku sannan mu ɗora a cikin shirin. Malama Khadija, barka da zuwa.
Jama'a assalamu alaikum.
To alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. A makon da ya gabata mun tattauna akan batu na yadda ƙawaye suke taka rawa wajen mutuwar aure, musamman ta hanyar kai wato irin matsalolin mazajensu zuwa ga ƙawayensu. Wasu lokutan za ki ga ƙawayen su sukan je su bibi yaya wance take wato al'amuran zaman aurensu, ko kuma su fara ɗora musu ko gutsura musu son jin matsalar da take fuskanta. Kamar yadda waɗansu suka ce babu gidan auren da ba a iya fuskantar matsala a ciki, sai dai a ce ta nan gidan ta fi ta nan sauƙi ko kuma akasin haka. Wasu za ki ga hanyar da suke bi su suke bibiya ta irin wannan, tunda a baya akwai irin ƙawayen da idan aka tashi in suka je ma ko jere aka yi sai sun ƙirga kayan ɗakin da aka yi wa mata.
Ke bara saboda suka iyaye sun yi ƙoƙari, har yanzu ma wasu suna yi ba dan Allah yake kai su gidan ba.
Suna yawwa. To ire-iren wannan akan samu irin wannan matsalar tun daga nan. Kuma hakan na iya taka rawa wajen ganin wato aure ya mutu. Misali, waɗansu ƙawayen sukan je gidan mata waɗanda suke da aure tare da duba irin ko da cima da kuma irin sutura da ita matar take sakawa da sauransu.
Eh, tunda dama ka san in dai mace tana gidan hutu, ai ko gidan biki ta zo gidan suna ka san daga gidan da ta fito.
Yawwa, ana to za a gani a jikinta ko a fatarta.
Yauwa, kuma in kika shiga gidanta kin san daga irin gidan da take.
To, so irin waɗannan za ki ga sukan taka rawa wajen ganin daga lokacin da aka ga mace tana irin wannan sai a fara tusa mata waɗansu ɗabi'u waɗanda za su iya haifar da saɓani a tsakanin mazajensu. Misali, ƙila wata tana daga gidan mai wadata, wata kuma ƙila cikin ƙawayen ba ta samu mijin da ya kai waccan wadata ba. To amma sai ta dinga ƙoƙarin ganin ai sai ta tirsasa mijinta ko kuma ta ɗora ta a kan layin dan me mijinta baya yi mata abu irin nata. Sai ta dinga ɗora mata irin wannan ra'ayin a matsayin wato wata hanya ta ko dan mijinki ƙila baya son ki ne ko kuma ƙila wata yake so ya auro daga waje da sauransu tun daga irin wannan lokutan.
Ko
Ya kike kallon irin wannan wajen bayar da gudunmawa har aure ya kai ga ya mutu?
rabuwa. To gaskiya a duk lokacin da ya kasance ke kina daga gidan wadata ko ba ki daga gidan wadata, kina zuga ƙawarki in ma mijinta ya mata abu ko ma kar ya mata, hakan ba daidai ba ne.
Mm, mm,
Sakamakon ke zai iya kasancewa amma ma bar shi ita wacce take gidan wataƙila gidan rufin asiri ma take.
eh,
Za ka ga wata ƙawar idan ta zo zai kasance ita fa da take da rufin asirin wataƙila ma taimaka mata take.
mm,
Amma daga nan za ta iya ma zuga ta irin ai kin wuce ajin kaza, kin wuce ajin kaza.
mm,
Ai mijin ma kamata yayi irin yanda baki da abu kaza ya sai miki kaza, yana da kuɗin da ya wuce haka.
yeah, mm.
Da haka da haka ka san mata fa akwai surutu. Wani lokacin surutu ne yake cutar mata. Duk inda za a haɗu za ka ga mata da ƙawaye, musamman mace da ƙawayenta, za ka ga a zauna. Shi yasa duk inda shaƙuwa ta yi shaƙuwar ƙawa da ƙawa, zai wuya ka ga kowacce bata san sirrin kowa ba, sai dai kawai ɗayar wataƙila abin ma a jikinta yake ta take ta faɗi na ɗayar.
Mm,
To shine illar ƙawaye. Ko da yaushe zaka ga zaka iya samun ƙawaye da wata wataƙila itan kuma ta fi ki wadatan, sai ta rinƙa nuna miki kaza, to mijinki ya sai miki kaza, ne ma ina da kaza, ko ka ta nuna miki kaza.
Na'am.
Idan har ke baki da dogon tunani, sai ka ga irin haka mace komai ke ce kin gani a gurin wance, sai ki a ce za ka ce wai in baki da gashin wance ko kar ki ce za ki kitson wance.
Mm. Mm. To in dai ba ƙarin gashi za a yi ba, ai kin ga ba zai yiwu ba.
Yauwa, to irin haka sai ka ga wasu matan da son zuciya, mijinka ka san bai da wadatar da zai iya miki abin da waccan ƙawar yake miki yake da shi.
Mm. Mm. Mm.
To kuma ke sai ki ɗauwa kanki ƙarya ko kuma buri na rayuwa, ai sai kin yi ko da bai sani ba, da kuɗin shi ba ko ba da kuɗin shi ba, ke ma sai kin yi abin da waccan take da shi.
Tunda wannan ne ƙila yake iya sa waɗansu matan ma su sauka daga kan hanya zuwa wani abu daban.
Aham. Kaga kuwa an samu matsala daga lokacin da kika fara hange-hangen waccan tana da kaza, ke baki da kaza, an samu matsala.
Mm.
Shi yasa wani lokacin ma irin a gama school kaga an buɗe wani group na student ɗin nan bai da amfani.
Mm.
Sakamakon zai iya yiwuwa a wannan komawar da kuka yi za ki iya haɗuwa da ƙawayenki na baya wadda kowacce kowa da irin matsayin da Allah yake kai shi.
Mm.
Wataƙila wata ta auri wani ma ta zama wata, wata kuma ta aiki take ta ci gaba da karatu ita ma ta zama wata ma, kowa Allah ya kawo mai ɗaukaka ta inda ba a tunani.
Eh. Mm. Ƙila wata kuma tana gidan haya ma.
To yauwa, to irin haka sai ki dinga shiga cikinsu. Ni akwai wacce na gani fa, wai za ta je gidan biki ne, gidan bikin ƙawayen nata za ta je, ana auren ɗaya daga cikin wacce suka gama makaranta.
Mm. Na'am.
Wai sai ta je ta aro ko sutura ne, ka ji fa, ka ga neman wa kai wahala. Sai nake cewa wannan wane irin abu ne, wai ai ƙawayen nata 'yan ƙarya ne, waye waye, za ka shiga cikin mutane dole ka na ce ya salam.
Mm. To amma ina zuwa, me yake sanyawa za ki ga waɗansu matan suna son rayuwa ta burgewa ta fin abin da suke a matakinsu?
Eh, da son ƙarya. Eh,
Me yasa?
akwai irin wannan ƙawayen.
Me yasa?
Kawai ni abu a nawa tunanin dai wata dama can irin haka wataƙila ko irin zaka ga akwai ji da kai a tattare da ita ko ta ma dama can tana da ƙarya a rayuwarta.
Mm. Mm.
Zaka ga idan namiji ya aure ta yau sai kika ga ta kasance ita dai sutura in za ta gani a jikinki ko ta kai ta dubu nawa ne za ta yi ƙoƙarin ta tara kuɗin nan sai ta siya.
Mm.
Kuma mijinta fa bayi da ƙarfin da a rana ɗaya zai iya sai mata, amma dole sai ta nemo ta siya. Da yawa zaka ga mata, wata macen sai ka ga wata ta ga irin ko mayafi a jikin wance ko wani ana cewa dubu nawa ka ji an faɗo kuɗi, sai ka ji ta ce ni ma in Allah ya yarda zan siya. To ƙara ma kin ce in Allah ya yarda, dama in Allah ya yarda za ki siya.
Mm.
To wata kuma daga wannan ranar ta dasa wa zuciyarta sai fa ta je ta sai irin abin nan.
Ƙila daga lokacin ma za a fara samun saɓani.
Kuma har wani lokacin ma ana zaune zaka ga wai ƙawaye wannan ta ga wancan dressing ɗin waccan yayi kyau yayi kyau, kowa dama kowa mene me aka ce naka ne yafi maka menene ana Hausar.
Mm.
Maimakon kai amfani da kai matsayin da Allah ya barka, soyayya ce ta haɗa ka a gidan aurenka da mijinka.
Mm.
Dukkanin halin da ka tsinci kanka to sai kai haƙuri da irin yanayin wadatar da Allah ya azurta ku da shi.
Mm.
Dama kai ka ce kana son abinka, sai kai haƙuri da irin wadatar da Allah ya azurta ka da shi. Yau da gobe duk abin da ya samu ya maka yana da shi, wanda bai da shi ba zai iya maka ba. Sai kai haƙuri, komai fa yana da lokaci. Akwai gejin da za a zo wani bai da ƙarfin lokacin da kike tare da shi, amma a hankali a hankali sai Allah ya kai shi ɗaukakar da baki taɓa tunani ba. Kuma a wannan lokacin zai iya sai miki dukkanin abin da ba kya tunani. Amma mata da yawa zaka ga saboda tsabar zuwa gidan biki, gidan su ne gidan biki, gidan suna su ne wurin fati, duk inda dressing yake, eh su anko ga anko.
Mm. Mm. Su anko ko? Mm. Mm.
Anko mace sai ka ga bata da kuɗin anko. Wani abin da zai baka mamaki ma mace wai bata iya tsayawa ta gyara ɗakin ta na sunna ba, ta sai kaya ta ajiye, amma sai ka ga mace ta je ta sai suturu masu tsada kuma bata iya zama ta gyara ɗakin ta da wannan kuɗin ba.
Mm. Na fariya.
Eh, amma ta iya ta saka suturu ta fita.
Mm.
Shi yasa wasu matan da yawa zaka ga wasu ma neman kuɗi suke su saka sutura. Wai mace a gidanta ba ta da kayan da yau ka shiga gidanta ka ga irin gida ya burge, yau ma ki siyo abu ki ajiye mijinki ya zo ya gani, ai abin alfahari ne.
Mm.
Zai ji daɗi shi kansa ko da bai yi amfani da wannan abun ba, amfanar da shi zai ba, kawai yana ganin shi zai dinga jin daɗi.
Mm.
Amma sai ka ga mace ta iya kashewa kanta wani kuɗi da ka rasa ma to ta aka yi da ta samu kuɗi, kuma fa tarawa take. In dai zaka bibiye ta zaka gane ma tarawa fa tayi, sai da ta san yadda ta yi ta tara ta san ta sai wannan sutura saboda ta saka abin a ranta sai ta yi.
Mm. Kuma ana samu daga gudunmawar ƙawaye.
Eh, ana samu daga gudunmawar ƙawaye.
Mm. Ke kowa ya yi ke baki ba?
Ai dama su ƙawaye suna da wani abu, wani lokacin in dai kina mu'amala da ƙawaye zaka ga kana da miji za a ce wance ki sai kaza, ai irin mijinki ya miki ne, ko kuma a ce ai ita mata aure ce. Ka gane? To ita mata aure ce, ba ruwansu yana da shi ko ba shi da shi, kawai ita mata aure ce.
Eh.
Tunda tana da wanda ya tsaya mata, su ba su sani ba in ma yana da shi ma bayi da shi, wanda ko yake da shi dama sun san yana da shi.
Mm. Eh.
To sai ka ga mata na ɗaukan fariya, za ki je gidan biki sai kin yi, wata ma duk biki, duk biki sai ta yi ɗinki. Duk biki da za ta je fa ita a rayuwarta sai ta yi ɗinki.
Saboda ta burge ƙawaye.
Eh, kuma wannan duka bibiye su gaba ɗaya ƙawaye ne.
Ƙila kwalliyar ma ba ta yi a gida sai za ta fita.
Ai mata da yawa wasu suna da irin wannan, wai ka ga mace ta tsantsara uwan kwalliya za ta tafi gidan biki amma bata tsaya ta yi wa mijinta kwalliya ba.
Za mu zo batun wannan daban.
To.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata, muna tattauna akan batu na dalilai da suke kawo mutuwar aure a wannan lokaci. Muna tattauna akan batu na wato ƙawaye ta yadda suke bayar da gudunmawa wajen mutuwar auren a wannan zamani. Za mu karɓi saƙon tallar, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To idan ya kasance mace tana da ƙawaye, waɗansu za ki ko da ƙawa za ta kula, ita ba 'yar wata bace, 'yar wasu bace, amma ƙawayen da za ta kula ma 'ya'yan wasu ne.
Mhm.
Ta fi ƙarfin nata matsayin.
Eh, eh.
To ya kike ganin irin wannan kuma in aka aure?
Rayuwa sai a hankali.
Eh.
Dama duk mace mai buri shi yasa aka ce duk ahem, eh, da akwai buri akwai kuma ƙarya.
Mm. Wannan buri ne. Mm.
Za ka samu mace dama can tun asali da ta taso ita 'yar son ƙarya ce, iyayenta fa ba su da komai, amma sai ka ga ta ɗau buri duk inda za ta ga anko ko abu a siya na kuɗi ne.
Mm.
To ita ma duk yanda za ta yi za ta samu ta sai wannan kayan.
Na'am.
In ma saurayi ne da shi, sai in ma ba a yi auren ba ka ga saurayi ne da shi, ita sai ta takura masa a wannan lokacin.
Mm.
Duk tsadar ankon nan sai ta samu wani ya mata. To irin waɗannan ƙawayen masu buri za ka yi ta ganin su iri iri. Suna da burin son su ga su dai sun burge, sannan kawai ka ga ƙawa ita ta raina ta yi mu'amala da 'ya'yan ƙananu kamanta. Mene 'ya'yan manya? Ai ni ina ganin manya su ne waɗanda iyayen da suka san kansu ko da yaushe suka ba wa gida tarbiyya, suke tsare gidansu da tarbiyya ta addini.
Mm. Mm.
Ina gani su ne manyan iyaye a wurina.
Mm.
Ba wai ki ɗauka ki samu ka ga yarinya ta ce ita dole ba za ta yi mu'amala ba sai 'ya'yan manya. Ke gashi gidanku wata ma baka ji na eh, ai shi okay, eh, haka ne, akwai kuma manya kuma akwai mai, eh, gaskiya ne, akwai masu arziki, akwai kuma masu kuɗi, duk da akwai.
'Ya'yan masu kuɗi dai. Kin san akwai masu kuɗi, akwai masu dukiya kuma. Akwai kuma masu arziki. Mm. Mm. Mm.
To sai ka ga wai kina mace gashi gidanku ta wani ya ce wai mene ma ya ce wa mata Wai sai ta mace ta sayi iPhone 13, ya ce na rasa gidan uban da ta samu kuɗin da za ta iya sayan iPhone 13, amma gidansu ba su da abincin da za su ci. Kaga wata matsala. Tsabar ƙarya ne fa. Wata kawai tursasawa za ta imma saurayi ne ya bata, imma waye da oho dai gashi da tana an ɗauka an ɗauko wa kai.
Wannan dai wato akwai sawa a rai. Shi yake sawa ma irin mutum ya ga ba zai kula irin ƙawayen da suke daidai matsayinsa ko daidai iyayensa, eh, sai waɗanda suke.
Eh, sawa yawwa, sawa a rai. Eh, sai ya ga ya raina su. Eh, ai ka san akwai matan da zaka gani ko wata illa ko mace ta ga koya ne, ai ita mace ce tana ji da kanta, to sai ta ga ai ta wuce ajin wane, ta wuce kuma ajin wane. Sai ta ga wani ma kana kula ta za ta ga ai kaman ka raina mata hankali ne.
Mm.
Na akwai yar da na gani saboda tsabar tana ji da kanta, lokacin da saurayin da ya zo zai aure ta, ya zo auren ta ba ta son shi.
Eh.
Amma haka za ta ɗebi ruwa ta zo ta sheƙa mai shi, kuma a haka ya nace saboda tana da kyau sai ya aure ta.
To fa. Lallai ya yi ƙoƙari.
A haka aka yi auren kuma ana
Wannan sarkin ƙoƙari ne.
kuma ga ta da ji da kanta, ita sai manya.
Mm.
A haka kuma aka zo aka yi auren, rigimar da har yanzu ana nan suna cikinta.
To.
To ina amfanin irin wannan? Kai namiji wani lokaci akan soyayya ba sai ka ga ita gashi fa soyayya tana rufe wani abu, tana rufe idon mutum akan wani abu, musamman wanda yake za ka ga mutum mai zurfafa soyayya. Shi ya ji kawai akan son wace in bai auri wance ba fa kawai zai iya rasa ma rayuwarsa.
Mm.
To shi yasa aka ce muyi saffa saffa. To za ka ga irin wannan in suka haɗu da irin wannan matan sai su nace sai sun aura. Su kuma sai su ta azabtar da su na zuwan irin wulaƙanci da sauransu, suna ta wulaƙanta su, amma fa idonsu ya rufe, su kuma ba su aura ba hankalinsu ba zai kwanta ba, kuma sai a zo a yi ta auren, a yi auren irin wannan a yi ta samun matsaltsalu.
To, yanzu ire-iren waɗannan za ki ga waɗansu hatta wata zuwa gidanta ma za ta yi, sai kuma ta ga ƙila abinci ko cimar da take ci ita ta fi ƙarfin wannan, ko kuma ta ga gidan da take ya fi wannan. Tun daga wannan take sauya musu ra'ayi ita waɗanda za a yi wa wannan.
To ai ni in dai har za eh in dai za ki zo gidana ki ga irin cimar da nake ci bata miki ba, to kawai ke ki siya ki kawo.
Mm.
Ko kuwa? Wallahi ni kawai ki siya ki kawo. Duk abin ɗaukawa kai ne fa.
Mm.
Wallahi ɗaukawa kai ne kawai. Duk abin da bai miki ba a gidan rayuwar auren ƙawarki, kina ganin ke ai kawai kin wuce ajin kaza ko tana da abu kaza bai miki, siya ki kai mata.
Mm.
Ai shi ma girma ne ba kin isa kenan, tunda har ke kina nufin tunda har ke kin ɗauka abin kin fi ƙarfin shi, yauwa kin fi ƙarfin shi, to ke sai ki siya ki kai mata, ai me taimaka mata ce tunda ke ƙawarta ce.
Mm. Ya an wuce wannan. Mm. Mm. To su ire-iren mutanen da za a je a samu a irin wannan, ya ya kamata su tafiyar da irin waɗannan ƙawaye?
Eh.
Watsar da su za su yi a gefe?
Wa ai duk ƙawar da zai ni fa ko a rayuwa ma duk ƙawar da za ta zo wallahi gefen ki tana saki da damuwa ba ta da amfani. Yanzu misali bari in ba da labari a kan kaina, shi son zuciya bai da daɗi.
Mm.
Akwai wata ƙawa da nake da ita, ina zaune a gidanmu kawai zaka ga irin yau ta zo tana har akwai gate ma da wani lokacin kuka take ta ce min za ta kashe aure. In zauna meye ne?
A'a, za ta kashe aurenta?
Eh, za ta kashe aurenta.
Mm.
Sakamakon matsalarta da ita da mai gidanta. Kuma sai mun zauna na ji gaba ɗaya shawarar, kasa ita me matsalarta, mijin bai da wadata.
Mm. Mm.
Bai da wadata, bayi da ƙarfi, kuma lokacin da yake da irin lokacin da suka yi aure haka suka ɗan fara haihuwa yana da rufin asiri.
Mm. Mm.
Daga baya ne irin kaman a ce ko karayar arziki abu ya ɗan fara taɓarɓare mai, komai nashi ya lalace, kuma gashi mahaifiyarsa ba ta santa.
Mm. Mm.
To yanzu kamar wannan matakin da take kai sai ta zo tana min kuka ta ce min za ta kashe aure. Ce kashe aurenki ba shine mai amfani ba, ƙara ki zauna a san maslahar da za a yi, ke me matsalar ki ne? In dai babu ci yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Mm.
Kuma yanayin rayuwa ce baki tunanin a an jima ma Allah zai iya juya shi ya canza mai. Sai ta ce min eh to haka ne kuma. Sai to irin haka haka duk lokacin da ƙawa za ta kawo miki damuwarta ba za ki yi ƙoƙari ki danne ba, ki ba ta haƙuri, sai ki mata kwatance da waɗanda suka fita. Akwai matan da ma ga rashin mutunci mazan na zuba musu kuma ba sa ɗauke musu nauyi, kuma a haka suke rayuwar auren gidansu.
Mm.
To sai ke kaga ita fa a nata ma damuwar inda na zauna na fuskanta duk wani kulawa da namiji yake wallahi yana bata. Shi kawai rashin wadata ne bai da shi. To ka san in ba kai zuciya ba, zuciya nesa ba babu wadatan nan, to sai ta yi haƙuri.
Lallai kam sai an yi da gaske.
To shi kawai babu ne.
Mm.
Kuma wallahi yana daga wani abubuwa da nake ƙara gaya mata da mijinta yake mata wanda ya cancantu sanadin wannan halayya ta dinga haƙuri da shi. Na farko mahaifiyarsa ba ta santa, a yau in zai sake ta wallahi sai ta zuba ruwa a ƙasa ta yi murna. Tam kuma a haka yake tare da ita.
Mm.
Sannan abu na biyu kuma Kaga idan irin ya tashi wani lokacin haka zai zauna ya ce mata, "Wance, na san kina jin haushi na, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, komai lokaci ne." Ba kowane namiji yake iya zuwa ya tunkari matarsa har ya rinka baki haƙuri akan rayuwa. Zai zauna fa da ita ya bata haƙuri. Wani lokacin ma har ya tashi da safe ya ɗan gyara musu gida. Sai su ce wa irin yaran su, "Yau wa kuke so ya girki?" Sai su ce, "Abban mu muke so." Wallahi musu abinci fa. Ya gyara gidan ya ce mata ya fita. To rashin ita kuma wannan abin da yake haɗa su matsala idan ta motsa babun nan tashi idan ta motsa ita kuma shine sai ta haɗa su, sai ta ga kamar irin yau ya ɗan samu kuɗin shi, sai ta ga kamar baya so ta ƙaru.
Amma duk wannan bata gode ba.
To ina nuna mata wasu abubuwa, shi namiji yana da buƙatu shi ma kamar yadda ke mace ke da buƙatu. Ba zai yiwu a ce wannan kuɗin da yauwa fiye da yadda saboda shi ne wanda nauyi yake kansa.
Ko fiye ma ko? Tunda duk a ƙasansa.
Namiji yau ko a gidan iyayenka zai kasance ana ci da shi, kar ka raina shi. Saboda me? Ko dan alfarmar sunnar da kuke kai, kar ka raina shi. Wata rana kuma baka san me zai zama ba. Wataƙila ba ya zo ya zama wani abu shi ma har ya zo kuma ya tallafa iyayen naka baka sani ba. To shine kullum shawarar da nake bata akan irin wannan matsala. Ita kawai wannan shine matsalar da babin shi ita take haɗa su.
To, to, to ita wannan shawara ba iya ita kaɗai ba, har da masu matsaloli irin waɗannan su ma sai su ɗauka domin su yi amfani da ita.
Yauwa, matsaloli. Shi yasa ko da yaushe idan matsala ta taso muku a ƙawaye, wata ta kawo miki matsalarta ga abin da yake faruwa a gidan, to sai ku duba irin matsalar. Wace iriyar matsala kuka taɓa samu ko kuka taɓa jin labari wacce kuka yi kuka warware ta a iya tsakaninku, ko kuka ji an warware ta, sai ku tsaya ku bata shawara, ku yi ƙoƙari ku gyara. Shi yasa za ka ga zamantakewar da take da daɗi. A da duk inda abokai suke sai ka ga iyaye sun taso ma da abokai, sai ka girma sai ka san ma ba jinin iyayenka ba ne. Ashe abota ce ta haɗa har wannan zumuncin ya kai ƙarfi.
Abota ce ta zama 'yan uwantaka.
To shine.
To muna godiya sosai, saboda yanayin lokaci dole za mu dakatar da shirin a wannan lokaci. Malama Khadija, sai ki sallama ga masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, shirin zamantakewar ma'aurata kenan ku kalla, kun ji irin wato shawarwari da aka bayar a cikin wannan shiri waɗanda na san masu kallo za su amfane ni da ku da kowa da kowa baki ɗaya. To muna godiya, mako mai zuwa in Allah ya yarda za mu ɗora a cikin wannan shiri. A madadin Khadija wato Bilyaminu da kuma wadda ta sada mu da ku Masa'uda Abdullahi da taimakon Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Ibrahim Tahir nake cewa sai an.
Labari iri-iri ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya taken mu.